Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da haske. Babi na 10. Firdaus ce sanye da maroon ɗin hijab har ƙasa, fuskar ta cike da damuwa, tana fuskantar ɗan Galadima wanda yake durƙushe a gefen mai martaba. Gefe Mama Fulani ce cike da damuwa, tana satar kallon Firdausi cike da tausayawa. Momin Firdaus ba sai hura hanci take yi, dukansu suna sauraron ɗan Galadima wanda ke ta karatun Alƙur'ani, hannunsa riƙe da wani zabgegen carbi. Minti minti yakan kalli sashen Firdausi ya jinjina kai. Hakan ya sa Momi ta sake firgicewa tana cewa, ɗan Galadima, ka bar karatun nan haka, ka tsaya ka sanar da mu matsalar yarinyar nan da abin da ya samu mai martaba a hannunsa, ka bar mu cikin duhu da ruɗani. Cike da ƙosawa ta yi magana. Girgiza kai kawai Fulanin sarki ta yi ta ce, haba ke kuwa, ai da kin bari ya kammala karatunsa da istikarar da yake yi ko? Hararar ta kawai Momi ta yi, ta yi kwafa cike da takaici. Shiru ɗan Galadima ya yi kafin daga bisani zai yi magana. Yarima ya shigo fuskar sa murtuk tamkar bai taɓa dariya ba. Haka yake bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya, sannan ya zauna nesa da su, ya sunkuyar da kai yana jiran mahaifinsa ya ji mai zai ce da ya saka aka kira masa shi. Tom, ranka ya daɗe, gaskiya akwai babban matsala a wannan lamarin, sai dai duk yadda na yi bincike akan yadda Firdaus ke fita hayyacinta, duhu nake gani, abu ɗaya ne na gansa ɓaro-ɓaro. Momi ta gyara zama, jikinta har rawa yake yi, tana fuskantar sa. Ina jin ka, me ka gani? An jefe ta ko? Shafar aljanu ne yake yiwuwa hakan, ba a jikinta aljanun suke ba, ana shafar ta ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka haɗa baki. Momi da Mama Fulani suka ce, shafar aljanu? Wasu irin aljanu? Garin yaya hakan ta faru? Yarima ya taɓe baki, gaba ɗaya haushinsa yake ji, ya tsani ganin kowa. Babban burinsa shine ya samu Nurasinsa, ita ce muradin zuciyarsa. Wannan binciken da suke yi da hasashe duk ɓata ne. Shi me yasa ma yasa ya shigo a wannan lokacin? Sai kawai ya miƙe yana ƙoƙarin fita. Mai martaba da ke zaune sai a lokacin ya yi gyaran murya, ya ce, dawo ka zauna, ni na sa a yi kiran ka ai. Bai ce komai ba ya juya watsa Firdaus wani kallo, ta lumshe ido cike da tsananin ƙaunarsa. Ta sauke wata ajiyar zuciya cikin zuciyarta ta ce, har ya rame saboda tsananin jaraba da ya ɗora kansa. Ina nan soyayyarsa na ɗawainiya da zuciyata. Matsalar mai martaba kuma gaskiya aljana ce ta taɓa hannunsa, shi yasa hannun ya kumbura haka yayi kamar bulo, amma akwai maganin da zan basa wanda zai yi amfani da shi, insha Allahu zai saki. Cike da girmamawa yayi magana. Nuratu ce ta bayyana a wajen, ta jingina da jikin bango, tana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Ta saki wani lallausan murmushi, ta cije leɓe, ganin ɗan Galadima ya buɗe jakarsa yana ƙoƙarin ciro magani. Ta sa hannunta da katse ta ɗauke maganin tana jujjuyawa. Ba zan taɓa bari hannunsa ya samu lafiya ba, matuƙar bai bawa Yarima haƙurin marin da ya yi masa ba. Babu wanda zai taɓa Yarima na ƙyale sa, babu wanda zai cutar min da shi na zuba ido, bayan ina da yadda zan yi. Bugun zuciyar Yarima ne ya tsananta, ya soma yoge-yoge a wajen, tamkar mai duban wani abu. Nuratu yake jin alamunta a wajen, yana jin wannan bugun zuciyar ne duk lokacin da take tare da shi. Amma wani lokaci idan ba su tare, yana jin hakan, sai dai baya ganin ta. Mama Fulani na kallon sa yadda yake dube-dube, tamkar mai neman wani abu, ta ce, ya dai shalilan sarki? Wani kallon Mami ta yi wa Yarima mai cike da tsana, ta yi kwafa ta yunƙura ta miƙe, ta ce wa Firdausi wadda idon take kan Yarima ba ta ko kiftawa, tashi mu tafi, sha sha sha, idanuwanki suna kansa, amma shi bai ma san kina yi ba. Mu je, ina da yadda zan yi, ina ga turan aljanu aka yi miki, na san ko waye zan yi maganin mutum. Firdaus ko motsi bata yi ba, alamun za ta tashi. Mami ta fusko ta bugi jikin Nuratu. Daga baya ta ji hannu an hankaɗa ta, da sauri jikinta ya kama rawa, tana kallon gefen bangon, alamun hannu ta ji. Wani kallo Nuratu ta yi mata ta ce, baki isa ki bugi jikina ki zubar min cikin da ke jikina ba, cikin da nake so fiye da komai da kowa a duniyan nan. Bayan mahaifinsa da ke durƙushe. Lafiya? Mami ta kalli Firdausi a ɗan firgice. Ta girgiza kai kamar za ta ce hannu ta ji an turo mata, amma sai ta kasa, ta samu kanta da kasa yin magana. Haka ta bi bayan mahaifiyarta, jiki babu ƙwari, tana satar kallon Yarima wanda ya nisa cikin duniyar tunani. Ranka ya daɗe, maganin da zan baka ya yi ɓatan dabo a cikin jakata. Zan leƙa gida zan dawo. Zan leƙa gida zan haɗo wani na kawo maka. Ina neman afuwar sarki. Galadima ya yi magana gumi na karyo masa a goshinsa. Mamakin yadda aka yi yake yi, sai dai yana ji tamkar akwai iska a cikin fadar, duk da cikin duhu yake ganin komai. Idan ya yi magana ya san za su firgita, amma akwai babbar matsala. Yarima ne ya gyara zama bayan fitar Galadima, da ƙyar ya motsa labbansa wanda ko magana ba sa.
Wanda ko magana baya sanyi idan ba da Nuratu ba. Ranka ya daɗe, na zo kiranka, an sanar da ni kana son magana da shi. Gani ina gashi ina dan so na zagaya. Haka kawai yayi maganar, yarsa yadda aka yi maganar ta fito daga bakinsa. Ka tashi ka je ka dawo, ina jiran ka. Yanzun nan ina son magana da kai. Idan kuma baka dawo ba, zan hukunta ka. Nuratu ta yi murmushin nasara ta ɓace daga jinginan da take. Yarima ya jinjina kai kawai cike da girmamawa ya fice. Ranka ya daɗe, ka sassauta wa yaron nan wannan hukuncin da kake yi masa. Duba ka ga yadda soyayya ta sa ya sauya, ya rame ya lalace. Dan Allah bar sai ya yi abin da yake so. Ɗaga mata hannu mai martaba ya yi ba tare da ya yi magana ba, ta yi shiru. Tafe yake ko ganin gabansa ba ya yi. Ya rasa dalilin da ya nemi fitowa daga wajen mahaifinsa, shi dai kawai ya yi maganar ne. Gabansa ne ya faɗi ganin ta cikin wani irin yanayi, da sauri ya ƙarasa inda take zaune, ta haɗa kanta da gwiwa tana shishsheƙar kuka. Nuratu, Nuratu, menene, me ya faru? Menene ya same ki? Ya aka yi kika samu shigowa? Ya jero mata tambayar lokaci ɗaya. Ta dago fuskarta da ke cike da hawaye, idanuwanta jajir, tana kallon sa. Tausayinta ya kama shi, zuciyarta ta yi rauni, kawai ji yayi tamkar ya fashe da kuka. Ya ƙarasa gabanta ya riƙo hannunta, tashi mu shiga ciki kin ji? Kada wani ya ganki a nan, kada wani ya san kin shigo. An hana ni fita ne, ki yi haƙuri. Ƙwace hannunta ta yi da sauri ya kalle ta, ta girgiza masa kai tana shishshekar kuka ta ce, ina tsoron shiga abin da ya faru ya sake faruwa kaji. Na zo gare ka ne na sanar da kai halin da nake ciki. Kawai na tafi. Na kuma tuna maka muhimmancin alƙawari. Dam gaban sai yanke ya faɗi, ya zuba mata ido yana kallon yadda hawaye ke zuba a idanuwanta. Wasu bayi ne suka taho gungu guda. Tun daga nesa suke kallon sa, cike har da Salaha, hadimar Firdausi. Mamaki ne kashe su ganin Yarima tsaye a wajen yana kallon wani waje, cike da tausayawa. Idanuwansa jajir, ba su ga waye ke kallo ba. Dukkansu cikin mamaki da al'ajabi suka wuce. Kowa tunani yake yi, ko dai Yarima ya samu taɓin hankali ne. Ina jin ki Nuratu, ki faɗa min kin ji? Menene, me ya faru? Wani hali kike ciki? Ina da shigar ciki, ta ce ta kafe sa da ido. Jikinsa ne ya soma rawa. Wani jiri ne ya ji yana ɗaukar sa. Nan da nan wani duhu ya ziyarce sa, ya yi taga-taga zai faɗi. Sannan ya dawo hayyacinsa. Babu inda yake motsawa a jikinsa, sai hawaye da ke zuba a cikin idanuwansa. Ita ma shi take yi, ganin ya kasa magana ta ce, ina ɗauke da cikinka sakamakon keta min haddi da kai. Cikin sauƙin soyayya, na san soyayya ce ta jaka, ka aikata min haka, kuma na yafe maka. Amma ina roƙonka da kada ka karya min alƙawari ko dan ɗan da ke cikina. Ina so mu yi aure na haife sa a gidan ubansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kawai ya iya furtawa. Sannan ya zube a ƙasan gwiwoyinsa, sun kasa ɗaukar sa. Tausayinta da tsananin ƙaunar take ratsa sassan jikinsa da bargonsa. Da ƙyar ya motsa bakinsa, jikinsa babu ƙwari ya ce, Nuratu ina son ki, ina ji a jikina zan aure ki, kuma za mu rayu tare kin ji? Kada ki ce za ki zubar da cikin da ke jikinki, dan ban sani ba ko shi kaɗai ne ɗana a wannan duniya. Ki yi haƙuri, ni ne silar shigar ki cikin wannan halin. Lumshe ido Nuratu ta yi cikin farin ciki ya lulluɓe ta, sai dai wasu sabbin hawaye ne suke zubowa daga idanuwanta. Ya sa hannuwansa yana share mata idonta cikin nasa tana kallonta. Tana kallon sa, tsananin ƙaunarsa take ji, tana fusgarta. Ina ma a ce Yarima a jinsin ta ya fito, ina ma a ce ita jinsin bil'adama ce. Maganarsa ce ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Nuratu, bana son ganin wannan hawayen. Idan ina ganin su ji nake tamkar na zalunce ki. Ina tsananin ƙaunar ki. Ki sa a ranki zan aure ki. Ko ta wani hali kin ji? Ki gafarce ni rashin zuwa na inda kike. Mahaifina ne ya sa min dokar fita. Muryarsa na rawa yake yin maganar. Idanuwansa jajir. Ya cije leɓe jin kuka na ƙoƙarin ƙwace masa. Ta yunƙura ta miƙe da sauri ya taimaka mata. Murmushi ta yi ta ce, ka riƙe min alƙawari ka ji? Ta yi narai-narai da ido tamkar za ta yi kuka. Idonta na kansa. Wani haske ne ke fita daga idanuwanta suna shiga jikinsa wanda shi baya gani. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san yana cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Damuwa ce kwance a cikin idanuwansa. Ya kalli agogon diamond da ke hannunsa ya ce, za ki tafi ne? Ya za a yi ki fita? Ya jeho mata tambaya yana kallon sashen tangamemen gate ɗin gidan da ke zagaye da masu tsaro. Wasu na kaiwa da komowa da makamai a hannunsu. Kar ka damu, yadda na yi na shigo haka zan yi na fita. Cikin flowers ɗin can na shigo. Ta nuna masa wasu furanni da aka ƙawata gidan da su, jajaye da koraye. Sun yi tsawo sun yi duhu. Ya zaro ido, ba kya gudun maciji ko wani abu ya taɓa miki? Yanzu ta cikin nan kika shigo ba kya tsoron wani abu ya same ki da abin da ke cikin ki? A raunane yayi magana cikin sanyin murya.
Idonsa a kanta. Sunkuyar da kanta ta yi cike da shagwaɓa. Ka yi haƙuri, ba na duba duhun da ke cikin furannin can matuƙar zan zo wajen haske na. Kai ne hasken da ke haskaka min tawa duniya, musamman yanzu da na tsinci kaina cikin duhu. Don haka ka yi haƙuri, kada ka damu. Ina sa idon ganin ka kaji, ko da yake ko ba za ka zo inda nake ba, ni zan zo. Ya zaro ido yana mamakin wasu kalamanta. Wasu lokacin sukan ba shi tsoro, sai dai baya kawo komai, ya san hikima ce da iya lafazi irin na Nuratunsa. Ta katse masa tunani. Kana tunanin yadda za a yi in zo ko? Zan zo cikin zuciyarka, zan zo inda kake, za ka ji tamkar ina tare da kai. Bugun zuciyarka zai tsananta. Zaro ido yayi yana kallon ta cike da mamaki. Ya aka yi ta san cewa wani lokacin ina jin tamkar tana waje, wani lokacin ina jin bugun zuciyata na tsananta, ko da ni kaɗai ne ina jin ta a tare da ni. Murmushi ta yi, ta san tunanin da yake yi, ta hura masa iska a fuska. Wani abu ya fito daga bakinsa kamar hayaƙi ya shige sa. Lokaci ɗaya ji tunanin ya kau, ya sakar mata murmushi, tana ɗaga masa hannu ta wajen furannin kamar yadda ta faɗa masa. Tausayinta yake ji, shikenan ta faru ta ƙare. Ya yi mata ciki. Gashi yanzu mahaifinsa na ƙoƙarin raba su, ta ya zai rabu da ita bayan gudan jininsa ne a cikin cikinta? Ta ya zai sanarwa mai martaba ya yi wa Ta ya zai sanarwa mai martaba haka? Gumi ne ya karbo masa, ya juya baya, ya soma tafiya. Da sauri ya juyo ko zai ganta, bai ganta ba. Da ƙyar yake taka ƙafafuwansa, ya nufi wajen kiran mahaifinsa. Zuciyarsa cike da tunani kala-kala. Ta ya zai ɓullo wannan lamarin? Shin idan ya faɗa mahaifinsa Nuratu na ɗauke da cikinsa zai yarda ya aure ta? Da wannan tunanin ya ƙarasa. Zubewa ya a gabansa a raunane, ya fashe da kuka mai ban tausayi, ya riƙe ƙafafunsa. Ka yi min rai, kai ne mahaifina, kai ne jigona, kada ka raba ni da abin da zuciyata ke tsananin so. Na riga na gama magana Yarima, wannan dalilin yasa ka yi fushi ko zuwa gaishe ni ba ka yi, saboda na hana ka auren wacce ba ahalin mu ba. Ba zan zura ido ina kallon ka ka auri wadda ba jinin sarauta ba Yarima. Da wata 'yar wani sarkin ce ko wani attajiri wanda duniya ta san da shi, da na amince maka, amma ba wannan 'yar talakawar ba, Bafulatana, bagidajiya, ka sauya tunani. Shiru Yarima ya yi, ta ya mahaifinsa zai ji idan ya ji cewar akwai jininsa a jikin wadda yake kira da bagidajiya? Ta ya zai ji idan ya san shi ya yi haka? Keta mata haddi cikin tsananin shauƙin soyayya shine wanda ya raba ta da budurcinta, shine silar zubar hawayenta. Ta ya zai ɓullo da wannan lamarin? Ranka ya daɗe, na amince zan auri Firdausi, amma ina roƙonka da ka amince min na aure su tare, tunda ina da abin da zan iya riƙe mata mata huɗu ma ba biyu ba. Ka yi min rai ranka ya daɗe, idan ban auri Nuratu ba za ku iya rasa ni. Wani kallo mai martaba ya yi masa cike da tsananin takaici, ya ce tashi ka fita ka bani waje Yarima, tunda ba za ka ji magana ta ba. To ka sani nan da sati 2 ma ya yi min nisa, ko da wani lokaci zan iya ɗaura muku aure. Tunda ka fara fita hayyacinka, kuma na haramta maka zuwa wajen wannan yarinya idan har ni ne mahaifinka. Jikin Yarima a sanye ya miƙe, kansa ne kawai yake sara masa, jiri na neman kada shi. Haka ya miƙe yana layi ya fice. Mai martaba kuwa takaici ne ya lulluɓe sa. Ya ce za ka ga tsiya a ransa. Zaune Yarima yake gefen gado dafe da kansa wanda ya ɗau caji cike da tashin hankali. Kowane dalilin ne yasa da ya kwanta baccinsa yake mafarki da wata mace sanye da fararen kaya ɗauke da juna biyu? Gashin kanta na sharar ƙasa, kenan Nuratunsa ce yake gani a mafarkinsa. Amma me yasa gashin ta ke sharar ƙasa? Nuratu ta hura masa iska a kunnensa. Da sauri ya waiga bai ga kowa ba. Take ya cire tunanin me yasa yake ganin gashin ta na sharar ƙasa. Jikin bango Nuratu ta jingina, ta harɗe hannuwanta ƙirjinta, tana jifansa da wani kallo mai cike da so da ƙauna. Idanuwanta jajir, cike da tsananin kishi ta kalle sa, ta tako gabansa ta tsaya baya ganin ta. Amma waige-waige yake yi, tamkar mai neman wani abu. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.